Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya.
Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 211. A wannan karan za mu tattauna game da wani bidiyo wanda kafafen yaɗa labaran Falasɗina suka saki, muka kuma saka muku shi a cikin group, sannan muka alƙawarta muku cewa za mu yi fashin baƙi akan wannan bidiyo. Bidiyo ne da yake ƙunshe da bayani akan wato fursunonin yaƙi da makomarsu. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi tsokaci game da yanda wato rikici ya ɓarke har ta kai ga zanga-zanga mai ƙarfi, wacce har zuwa yanzu ana gudanar da ita a cikin sassa na Isra'ila, shine wato samun gawakin wasu fursunonin yaƙi mutum shida waɗanda sojojin Isra'ila suka yi kirarin sun kwato a zirin Gaza, wanda ya janyo tashin hankalin 'yan ƙasa. Aka gudanar da zanga-zanga bayan yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago, wata daga cikin ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar, ta tafi, tare da wato samun goyon bayan tsohon firaminista na Isra'ila da kuma iyayen fursunoni da danginsu. Wanda wannan zanga-zanga ta yi ƙarfi, zuwa yanzu 'yan zanga-zanga kullum suna ƙara yawa, abubuwa na ban mamaki na faruwa wanda ba taɓa ganin zanga-zanga irin wannan ba. Suna kira da ƙarshe ma dai so suke su kifar da gwamnatin Netanyahu saboda ya jefa ƙasarsu a cikin mummunan yaƙi, ga shi kuma ya kasa, ya ƙi yadda a yi musayar fursunoni waɗanda dare da rana suke ta mutuwa. Wai ma wa yake kashe waɗannan fursunonin yaƙi? Shin Isra'ila ce ko Hamas ne suke harbe su? Duka waɗannan bayanai yana da kyau mu nazarce su. Za mu fahimci komai a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. A daidai lokacin da ake gabatar da mafi girman zanga-zanga wacce aka taɓa yi a Isra'ila, wacce take kira ga Benjamin Netanyahu da ya sauka daga kan karagar mulki saboda ya gaza cimma manufofin yaƙin Gaza wanda aka fara tun 7 ga watan Oktoba, wacce mafi girman mafita a manufa shine kuɓutar da fursunonin yaƙi. To a daidai wannan lokacin Hamas, kamar yadda suka alkawarta, za su ƙara sakin sababbin bayanai game da fursunonin yaƙi da suke hannunsu bayan wanda muka saka muku a shirin da ya gabata. A yau ne kafin yaɗa labaran su suka saki wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa ga jerin fursunoni waɗanda wato bidiyon yake ɗauke da wasu bayanai waɗanda na ga yana da kyau a ce mun yi ƙarin bayani a kansu domin a fi fahimtar bidiyon. Ba za mu samu damar saka muku shi a nan ba. Waɗanda suke cikin group tuni sun riga sun ga bidiyon, waɗanda ba su gani ba suna iya komawa su ga bidiyon da abin da ya ƙunsa. Amma zan bayani filla-filla game da saƙon da ke cikin bidiyon. A cikin bidiyon, karo na farko an ga wani fursunan sojojin fursunan Isra'ila da yake hannun Hamas, kamar yana cikin gilas ne yana shafa gilas ɗin yana magana, amma ba a jin me yake cewa. Ma'ana dai yana magana ne akan a kuɓutar da shi. Wannan shine hoto na farko, ko mu ce bidiyo na farko da ya fara bayyana a cikin wannan bidiyo. Bidiyon wato wannan fursuna yana kira da a cece shi ba tare da an ji me yake faɗi ba. A ƙarƙashin wannan maganganu da shi wannan fursuna yayi a ƙarƙashin bidiyon sa, suka yi rubutu kamar haka: "Wace irin jarumta ce wannan, kuna mayar da su gida gawawwaki bayan kun kashe su da gangan?" ‘Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mu kula da wannan maganar. Wace irin jarumta ce wannan? Ma'ana jarumtar da sojojin Isra'ila suke kirarin suna nunawa a yaƙi, wacce take karewa kan fursunonin yaƙin su, kuna wato mayar da gawawakin su bayan kun kashe su da gangan. Kenan ba kowa ke kashe fursunonin yaƙi ba sai wa? Sai su sojojin Isra'ila, sakamakon har-hare na ta'addanci da suke yi akan al'ummar Gaza. A cikin bidiyon za mu iya hango tashin wuta a wasu manyan gine-gine daga nesa tare da turnuƙewar baƙin hayaƙi, wanda a gurin aka ga kuma yadda wasu daga cikin mutane da ke cikin sansani ke ƙoƙarin guduwa duka da ƙananan kaya. Ga dukkan alamu waɗannan mutanen duka fursunoni ne. Aka ɗauki bidiyon su yayin da suke guduwa a yankin da Isra'ila ta yi ruwan wuta, suka koma wani ɓangaren wanda suna ƙarƙashin kulawar Hamas. Duk da sun gudu, ba su iya tserewa daga wajen da suke ba. Ina kyautata zaton fursunoni ne. Ala halin suna nuni dai da irin har-haren da Isra'ila suke kaiwa wanda ya ritsa da ainihin wato ko fursunoni na yaƙi na Isra'ila, wanda hakan yake bayuwa ga mutuwarsu, har aka samu waɗancan guda shida waɗanda suka tashi hankali. A ƙarƙashin wannan guri shi ma sun ƙara rubutu kamar haka: "A da can suna raye, kamata ya a ce sun fito a tawaga ta farko ta musayar fursunoni." Daga nan gurin sai suka saka hotuna na motocin da aka ɗauki fursunoni waɗanda aka yi musaya tun a baya. A cikin gurin za mu ga yadda dakarun Hamas suka yi wa gurin ƙawanya ɗauke da muggan makamai.
Tare da wasu da suka yi rakiya ga fursunonin cikin mutuntawa, aka ɗauke su a motoci aka tafi da su, wanda wannan mun gan shi a ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muka yi a farko-farkon wannan shekara ɗin, a lokacin da aka aiwatar da musayar fursunoni ta farko. Ma'ana suna nufin haka ya kamata waɗannan mutanen su zama, amma kuma akasin haka ya kasance. Ma'ana a nan suna ishara da yadda Isra'ila ta warware alkawari, hakan ya haramta wasu daga cikin fursunonin yaƙi waɗanda suna da muhimmanci samun shakar iskar yanci suke ci gaba da kasancewa a tsare har yanzu, yayin da wasu su suka sheƙa barzahu saboda hare-haren wato Isra'ila, saboda bata cika sharaɗi ba, wanda watakila daga cikin sharaɗin da Hamas ta nema da sun cika shine su janye sojojinsu gaba ɗaya, dakatar da yaƙin, ai musayar fursunoni gaba ɗaya. Watakila wannan shine abin da Hamas suke nufi game da waɗannan fursunoni. To amma kuma gashi har yanzu suna tsaye. A cikin bidiyon an ga hoton Netanyahu, shine abin na gaba da ya biyo baya, aka nuna shi a murtuke, a sannan a ƙarƙashin bidiyon sa aka rubuta wata magana wacce shi Netanyahu da kansa shine ya faɗe ta, cewa inda za a bani zaɓi tsakanin musayar fursunoni da Philadelphia, to da zan zaɓi Philadelphia akan musayar fursunoni. To wannan shine saƙon da ke ƙarƙashin wato hoton Netanyahu. Wato Netanyahu dai a taƙaice ya fifita ci gaba da yaƙi da Falasɗinawa akan wato ko a musayar fursunoni, inda ya ce inda za a bani zaɓi tsakanin musayar fursunoni da Philadelphia, da na zaɓi Philadelphia akan musayar fursunoni. Ina ne Philadelphia? Guri ne da Isra'ila ta jibge sojojinta bayan ta yi wato watsi da yarjejeniyar Camp David Agreement. Bayan ta yi watsi da waccan yarjejeniya, ta jibge sojojinta a wajen lokacin da ta mamaye yankin Rafah. A yankin Philadelphia yanki ne da yake da dogon tarihi, yanki ne da kusan aka jima ana cece-kuce a kansa. Hanya ce da ta raba tsakanin Gaza da ainihin Isra'ila da kuma wato Egypt, yankin Saina'a. Hanya ce da ta raba waɗannan yankuna, ta yi kusanci da mashigar Rafah sosai da sosai. Tun bayan da Isra'ila ta mamaye wato ƙasashen Laraba na Gabas ta Tsakiya a 1967, 1967, an samu yaƙe-yaƙe sosai tsakaninta da Isra'ila, wanda wannan sanannen abu ne. Har zuwa 1978, wato aka samu wata yarjejeniya wacce muka ambace ta a baya, yarjejeniyar da ake mata take da Camp David Agreement. Yarjejeniya ce da aka yi ta a Amurka. Shugaban ƙasar Amurka na wancan lokaci mai suna Jimmy Carter da kuma na Egypt mai suna Anwar Sadat da Prime Minister na Isra'ila a wannan lokaci Menachem Begin. An yi wannan zaman yarjejeniya ne a cikin gidan hutu na shi shugaban ƙasar Amurka mai suna Camp David Agreement. Gurin hutawarsa ne, gurin shakatawarsa ne. A nan aka zauna aka tattauna, aka cimma yarjejeniya ta zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Egypt. A wannan yarjejeniya wato an saka wasu sharuɗa, daga cikin sharuɗan shine akwai Isra'ila ta janye sojojinta daga wannan guri da muke magana a kansa, wato Philadelphia, domin anan ta jibge sojojinta tun da ya kusa da Saina'a take kaiwa a Egypt hari. Daga ciki akwai sharaɗin wato ko samar da zaman lafiya da kuma ƙulla alaƙar diplomasiya tsakanin Isra'ila da Egypt, tare da samar da ofishin jakadanci tsakanin ƙasashen guda biyu don a zauna lafiya. Wato ƙulla alaƙa ta ƙasa da ƙasa tsakanin ƙasashen guda biyu, kaga aminci ya dawo kenan, su zama kamar ƙawaye. Haka zalika daga cikin sharaɗin da aka ginda shine amincewa da Egypt ta jibge sojojinta akan wannan yanki na Philadelphia, tunda ya iyaka da ƙasar ta, dan ta ba yankin ta tsaro, kasancewar ba a daɗe da fita daga cikin wato ko yaƙi ba. Ita ma Isra'ila za ta bar sojojinta, haka su ma Falastinawa, wanda a wannan lokaci ɓangaren Fatah suke da iko da wannan waje tun gabanin Hamas su ƙwace iko. Tun lokacin kun ga su ai Al-Fatah mun sha bayani cewa gwamnati ce ta siyasa, kuma su suna da ra'ayoyin da da yawa za ka ga sun yi daidai da wato muradi na Turawan Yamma, ɓangaren sa Mahmud Abbas kenan. To duka an yadda kowa jibge sojinsa, duk da yake an faɗi hakan an ce manufar shine wato hana musayar makamai, kada a riƙa shigar da makamai su riƙa yawo tsakanin ƙasashen don gudun kada fitina ta ɓarke. Aka ce don kada makamai su riƙa shiga Gaza. Wanda daga nan zaka gane hikimar jibge waɗannan sojoji shine haɗin gwiwa tsakanin Egypt da ainihin a ƙungiyar Fatah, wato hukumar Falastinu, da kuma Isra'ila, su samar da haɗin gwiwa ta tsaro don a hana Hamas mallakan makamai. Wannan shine saƙon da zaka fahimta kawai. Domin dukan su musallahai ne, an yi da su mallaki makamai amma ban da Hamas. Sannan hanyar da Hamas za su iya mallakar makamai, mashigar Rafa, an datse ta ta Philadelphia. To kaga kenan ana ƙoƙarin a yi wa Hamas kamar kisan mamake, an hana su mallakan makami, suna ganin wannan ne zai bada zaman lafiya. Wataƙila wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Hamas suka samu ƙwarewa kuma suka kullu sosai a cikin gida bayan mamayar Isra'ila, tun domin sun san abin da zai faru.
Ƙarshe dama dai tuni suka fara ainihin wato ko shiri, suka fara ƙera makamansu a cikin gida. In ka hana a shigo da makami, to kuma ba za ka hana a shigo da wasu sinadarai waɗanda za a iya haɗa makamin da su ba, ba tare da ka san makamin za a yi da su ba. Ɗaya kenan. Na biyu, in waɗanda za a gane ne, ma'ana suna da fuska ɗaya wajen sarrafa su, to za a iya biyo da su ta wata hanya ɓoyayya. Sannan ba za ka hana su fitar da mutanen su su tafi wasu ƙasashe su je su koyi samu horo wajen ƙera makamai, su da su riƙa ƙera makamansu a cikin gida ba. In duk ka hana wannan, ba za ka hana su su yi amfani da ƙwararrunsu na cikin gida, tunda dama sun gaji yaƙin ne shekara da shekaru, da kuma sinadaran makamai da suke da su a ƙarƙashin ƙasa cikin ma'adanansu, su ƙera nasu makaman ba. Da haka Isra'ila da kanta ta yi ƙirarin cewa makaman da Hamas suka yi amfani da shi ranar 7 watan Oktoba da wanda suke cin gaba da hari da shi, mafi yawa su suke ƙera kayansu. Da haka an yi waccan yarjejeniya ta zaman lafiya. Waɗannan ƙasashe guda biyu, uku sun ko mu ce ƙasashe uku za mu ce, Egypt da hukumar Palestinu da ta Isra'ila. Aka zo aka suka jibge sojojinsu a wannan yanki. To ana tafiya ana tafiya, Allah ya kama shekara ta 2007 a lokacin da Hamas suka ƙwace iko da yankin zirin Gaza daga hannun Fatah. To bayan sun ƙwace iko da yankin zirin Gaza shekara ta 2007, shine yaƙe-yaƙe suka dawo tsakaninsu da Isra'ila. Mun ga yadda Isra'ila ta sake mamayar yankin zirin Gaza, take ƙwace wasu yankuna daga hannun Hamas, yayin da Hamas wani lokutan suke dawo da wasu yankunan suke fatattakar Isra'ila, sai dai Isra'ila ta ce ta janye, ta koma can, ta koma nan. To bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba, harin da ya tashi hankalin duniya wanda ya bayi ga kashe dubannai na Yahudawa tare da yin garkuwa da wasu. Watanni 2 kacal, Benjamin Netanyahu ya bujuro da wata buƙata a majalisa, shine zai jibge sojojinsa, zai kai farmaki a mashigar Rafa, sannan zai jibge sojojinsa a yankin Philadelphia, wancan yanki da ya taɓa janye sojojinsa kenan. Wannan daga cikin sharaɗin da aka yi shine me? Su janye sojojinsu daga wannan yanki, amma za su bar 'yan sandan tsaro wanda za su kula da wannan yanki. An yi waccan yarjejeniya ta Camp David Agreement a 1978. To yanzu kuma Isra'ila tana so ta karya wannan yarjejeniya, za ta sake jibge sojoji a gurin domin ta yaƙi Hamas. To a nan ne fa Abdel Fattah Sisi, shugaban ƙasar Egypt na yanzu, ya yi facakali da wannan buƙata ta Isra'ila, ya ce wannan ya karya yarjejeniyar Camp David Agreement. Da haka ba su amince ba, ba su yadda ba. Wanda hakan ya janyo aka sami wato yaƙin cacar baka tsakanin Isra'ila da Egypt, aka sami zaman doya da manja, saboda Isra'ila ɗin ta doge akan sai ta ainihin wato ko a ƙarshen Disamba ne na shekara ta 2023 ta yi bujuro da wannan ƙuduri, kuma ƙarshe ta zartar da shi a watan Mai na shekara ta 2024. A wannan watan Mai na shekara ta 2024 a shi ne Isra'ila ta tabbatar da ƙudurinta na shiga mashigar Rafa. Ina zaton 7 ga watan Mai ne shekara ta 2024 inda ta kutsa mashigar Rafa ɗin bayan ta jibge sojojinta a Philadelphia. To kun ji farkon mamayar wannan yanki da ita Isra'ila ta yi, kuma har izuwa yanzu sojojin suna nan ana ci gaba da fafata tsakaninsu da Hamas suna wannan yanki. To bisa sharaɗin da su Falasɗinawa suka saka na dole sai sun janye tukun za a yi musayar fursunoni. To wannan ne fa janyo wancan muhawara da aka tafka a majalisa, inda shi Netanyahu ya ce da ya janye sojoji daga Philadelphia gwanda a kashe fursunonin. Wannan shine ma'anar magana da ya faɗa ƙarƙashin wannan hoto na cewa inda za a bani zaɓi tsakanin musayar fursunoni da Philadelphia, to da na zaɓi wato ainihin wato na zaɓi Philadelphia akan musayar fursunoni. Abin tambaya a nan shine, me yasa Netanyahu ya fifita a kashe fursunoni gaba ɗaya da ya janye sojoji daga Philadelphia? Amsar a nan shine saboda idan ya janye sojoji daga Philadelphia, hakan yana nufin Hamas sun yi nasara a kansu. Sun yi nasara a kansu, sun kai hari ga watan Oktoba, sun zo sun mamaye Gaza. Su wato Hamas sun kai hari 7 watan Oktoba, sun kashe na kashewa, sun yi garkuwa da na garkuwa. Isra'ila ta zo ta yi duk abin da ta yi, bata cimma manufofinta na yaƙi ba, bata ci nasarar kawar da jagororin Hamas ba, sai 'yan tsirari daga waɗanda Allah ya bata iko kwanan su ya ƙare. Sannan bata yi nasarar kuɓutar da fursunoni ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba wanda Allah ya bata nasara, waɗanda sun riga magana kansu ta gabata, sai kuma wasu da aka rasa ransu ta dalilin har-harenta. Ƙarshe kuma a ce ta amince da sharaɗin da Hamas ta gindaya mata na ta janye sojojinta daga Philadelphia. Hakan yana nufin ta janye daga yankin Gaza bisa buƙatar Hamas da risinawa a gaban Hamas da biya mata buƙatunta, sannan a saki waɗannan fursunoni. Da haka yake ganin ba zai yadda ba, gwanda ya ci gaba da wannan yaƙin da a ce wai ya janye dan a saki fursunoni, gwanda ya ci gaba daga yaƙin ya so fursunonin gaba ɗaya su mutu. To fa wannan ne ya janyo wato fusatar Yoav Gallant, babban ministan tsaro, kuma ta kai ga sun tashi baran-baran tsakaninsu, har ma ake tunanin Yoav Gallant zai iya ajiye mukaminsa saboda ainihin wato ko wannan rashin tausayi da ya nuna wa fursunoni.
To wannan magana ita ce Abu Ubaida ya hakaito a ƙarƙashin hoton Netanyahu bayan ya bujuro da hotunan wasu daga cikin fursunoni waɗanda ya ce ya kamata a ce waɗannan, ko kuma wasu hotunan wasu, yake cewa da can suna raye. Kamata ya ce sun fito a tawaga ta farko ta musayar fursunoni, wanda waɗannan sai sa mota ta waɗanda aka saka a baya, sannan ya biyo da wannan magana. A taƙaice dai kamar da yawa daga cikinsu sun mutu saboda Isra'ila bata amince ba bisa waɗannan sharuɗa. To shine biyo baya da wannan magana da shi Netanyahu ya faɗa dan ya nuna wa dangin fursunoni da ma al'ummar Isra'ila gaba ɗaya cewa Netanyahu baya ƙaunar, baya tausayin waɗannan fursunoni, kwata-kwata ba ta tasu yake ba. Akan biyan bukatunsa na siyasa, dan ka a ce gwamnatinsa ta gajiya, ya yadda a kashe su gaba ɗaya. Wannan zai ƙara tunzura 'yan Isra'ila ne, kamar tunzurawa ce su Hamas suke wa Isra'ilawa su ci gaba da yin zanga-zanga. Shi sa suka kawo wannan hoto, suka rubuta wannan rubutu. A gaba za mu ga sun muka kalli bidiyon sun ce Netanyahu ya zaɓi yankin Philadelphia akan ‘yanta fursunoninku. Wannan shine saƙonsu na ƙarshe akan bidiyon. Wato, okay, akan wannan magana ta Netanyahu. Daga nan gurin kuma a gaba suka rubuta, suka ƙara ainihin saka hoton waɗannan fursunoni ɗin, sannan aka yi cancel ɗin hotonsu da jar alama. Daga gaba aka ƙasa aka rubuta laqad asbahu min al-madi, gaba ɗaya sun zama tarihi, ma'ana sun zama juzu'i na abin da ya wuce, ma'ana an kai su makabartar tarihi, duka sun mutu, ma'ana adadin waɗannan mutane waɗanda suka mutu, waɗanda su ne waɗancan mutane shida waɗanda suke magana a kansu. To bisa wannan kenan, waɗancan da suka ce da can suna raye kamata ya ce sun fita tun a tawaga ta farko, amma Netanyahu ya ƙi saboda biyan bukatunsa na siyasa, gashi nan sun zama tarihi. Wannan shine hakikanin maganganun wato kafin yaɗa labaran Falasɗina, waɗanda duka saƙonni ne na Abu Ubaida. Manta ne ban gaya muku a farko ba, duk waɗannan saƙonnin Abu Ubaida shi yake fitar da su, kakaki na bataliyar. To daga nan gurin sai suka rufe da saƙo na ƙarshe inda suka rubuta cewa Netanyahu yana samar da gwammai irin Ron Arad. Yana samar da gwammai irin Ron Arad. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Waye Ron Arad wanda suke yawan ambatarsa a cikin maganganunsu? Hatta Abu Ubaida a lokacin da ya tsokaci a rana ta 200 da fara wannan yaƙi, ya ambaci Ron Arad, ya ce waɗannan fursunonin naku za su zama tarihi irin su Ron Arad, irin su Shamul waye da sauransu, waɗanda ya rinka ambata a cikin bidiyo wanda mun yi shiri akai, mun yi fashin baki akan maganganun Abu Ubaida a wancan lokaci. Waye wannan Ron Arad ɗin? Ron Arad wani ƙwararren matuƙin jirgin Isra'ila ne. Ina ji mun taɓa magana akan sa a wani shiri da ya gabata. Na mun taɓa a lokacin da muka yi fashin bakin maganar Abu Ubaida san da ya ambace shi, mun ba da takaitaccen tarihin Ron Arad. Hakan ba zai hana mu ƙara maimaita magana akan sa ba. Ron Arad ƙwararren matuƙin jirgin yaƙin Isra'ila ne. Wannan mayaƙi a 1998, 1986, ya je tare da sojojin Isra'ila, ko shi da wani sojan Isra'ila sun kai hari wani yanki na Falasɗinawa akan jirgi. To a wannan hari da suka kai sun samu matsala, jirgin su ya faɗo, harbin shi aka yi, me ya faru, jirgin da ya samu matsala ya faɗo, jirgin yaƙi ne. To sai suka yi amfani da lemomi na sakowa daga jirgi suka sako ƙasa lami lafiya. To sun fahimci cewa Falasɗinawa sun hango su kuma suna biye da su, sai suka yi ƙoƙarin guduwa inda suka bata cikin ruwa, ta cikin ruwa suna gudu domin su tsira. To Isra'ila sun yi amfani da na'urar hangen nesa sun iya ganin ɗaya daga cikinsu, ɗayan kenan, inda suka kuɓutar da shi, amma shi Ron Arad ba su ci nasarar ganinsa ba domin ya faɗa hannun Falasɗinawa, tuni sun yi garkuwa da shi. To bayan zuwan shi hannunsu sun fitar da hotunansa, gashi a raye, da bidiyo gashi a raye, cewa bai mutu ba. Suka nemi a saki nasu fursunonin su ma su sake shi. Suka nemi sharuɗan da suke so a cika musu na su saki Ron Arad, wanda ƙwararren matuƙin jirgi ne, mayaƙi na Isra'ila, wanda an haife shi 1958. Wannan abu ya faru da shi 1986, kaga yana da kimanin shekaru 28 lokacin abin da ya faru. To tun daga wannan lokaci da Isra'ila ta doge, muna iya ganin hotonsa, wannan shine Ron Arad kamar da kuke gani. Tun daga lokacin da Isra'ila ta doge ta ƙi yadda ta biya buƙatun Falasɗina, ta yadda a yi sulhu, ta doge da yin abubuwan da ta saba kamar da yake faruwa a yanzu, ƙarshe Ron Arad ya zama tarihi. Lokaci bayan lokaci maganarsa ta takan tashi a Isra'ila, wanda a lokacin da aka kama shi yana da yarinya ƙarama ne, wanda zuwa tun da 1986 yanzu yana da yarinya mai kimanin shekaru 20 38. Kwana-kwanan nan ba da jimawa ba ta saki sako a manhajar Facebook tana magana akan babanta, tana zargin Isra'ila da yin sakaci game da mahaifinta, wanda ita a zatonta har yanzu bai mutu ba. Wanda in har yana raye, tunda a lokacin da aka kama shi mun ci da shekaru 28, yanzu muna shekara ta 2024, kaga yana da kimanin shekaru 66 kenan a duniya inda yana raye. To wannan Ron Arad din a kan shi ne wato Abu Ubaida yake yawan magana, kuma a nan ma yayi ƙara maimaita wannan magana.
Cewa Netanyahu yana samar da gwammai, yana ƙara samar da gwammai irin su Ron Arad. Ma'ana waɗannan fursunonin za su zama tarihi kamar da Ron Arad ya zama tarihi. Wani an san mutuwa, wani ba ma a san mecece masa ba, wanda su Falasɗinawa har yanzu Isra'ila ta ƙi ta shelanta mutuwarsa a hukumance, duk da yake su Falasɗinawa daga ɓangaren suna cewa ya zama tarihi. Kaga ya zama tarihi, ya mutu kawai, amma a wajen Isra'ila suna ganin kamar yana raye ne. Shi yasa har yanzu ba su taɓa cewa Ron Arad ya mutu ba a hukumance. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka dai sakonnin da ke cikin wannan bidiyo, kamar da muka ambata muku, fusatarwa ce tare da zaburar da wato Yahudawa na Isra'ila da su yi zanga-zanga, su fito su nuna tawaye ga Netanyahu, su masa matsin lamba don ya amince a musayar fursunoni. Me yasa Hamas suka dage da musayar fursunoni? Saboda ita ce hanya ɗaya kacal da suke ganin da ita za su iya amfani su dakatar da Isra'ila daga ayyukan ta'addancin ta akan fararen hula na Gaza. Saboda kashe-kashen yayi yawa. To waɗannan fursunonin kusan su ne madogararsu. Wani zai iya tambaya ce, to idan fursunonin suka ƙare, kamar da shi Netanyahu yana ganin kamar yanayinsa ya nuna za a ci gaba da yaƙin ma a shafe har fursunonin in ya so su mutu, sun samu damar da za su murƙushe Hamas. Shin kana ganin Hamas za su kwanta a masu irin wannan murƙusa ɗin? Ba za su kwanta a masu irin wannan murƙusa ɗin ba. Da wannan ne nake zaton Hamas suna raba makamansu ne gida uku. Na farko, suna amfani da shi wajen kai har-haren da suka saba da yau da kullum. Na biyu, suna ajiye su domin me? Yaƙin ko ta kwana, waɗanda suke shigo da su a wasu lokutan a matsayin sababbin makamai idan buƙata ta taso. Kaso na uku, wasu makamai ne da suka ajiye su na musamman lokacin da aka ce ba su da wata madogara, ba fursunoni, to a lokacin fa yaƙi mai munin gaske zai kaure tsakaninsu da Isra'ila. Yaƙi ne na yadda aka mamaye su, su ma su mamaye Isra'ila. Yaƙi ne na za su riƙa kai hare-hare masu muni a cikin Isra'ila, yaƙin ƙwatar rai wanda ko a mutu ko a rai, wanda wannan ba a fatan faruwarsa, zai bayar ga mutuwar ɓangarori da yawa, wato mutane da yawa daga ɓangarorin guda biyu na Falasɗina da Yahudawa. To saboda haka wannan musayar fursunonin shi yasa duniya ta mai da hankali a kai, ake zaburar da Isra'ila kan ta amince, ake kuma matsa lamba ga ƙasashen Turawa da su amince da waɗannan, wato wannan musayar fursunoni. Kwanan nan na ga wani abu da ya ɗauki hankali, ina ji ƙasar Birtaniya ce ta daina sayarwa da Isra'ila wasu daga cikin makamanta saboda irin hararen da take. Duk wannan yaudara ce da propaganda don su nuna duniya cewa ba sa goyon bayan abin da take yi, ko kuma suna ɗan jin tausayi, alhalin su suke bata makamai. Inda gaske ne, a fito mana a ce an daina sayar mata da makaman gaba ɗaya. Da kalma ɗaya tak za a iya dakatar da ita daga wannan udwani, amma kuma aka sa mata ido take cin karanta babu baka domin manufar ƙarar da al'ummar Falasɗinawa da karya tasirin lagon addinin Musulunci a Gabas ta Tsakiya, wanda shi ne yake faruwa hatta a ƙasashen Afirka. Waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci duka ƙirƙirar su ake, ake renon su tsakanin bandit da wa'ancan 'yan ta'addar addini. Duka manufarsu shine rage adadin musulmai tare da jefa kwakwanto game da musulunci, tare da yaƙar al'ummar musulmai game da jefa su a cikin fargaba da razani da matsalar tattalin arziki. Sai dai kuma ka'idar Allah ce, shi addinin musulunci kamar gamji ne, kana saka shi yana ƙara toho. Lokaci bayan lokaci Allah na jarraba musulmai da irin wannan raunin, amma kuma daga baya da musu da ƙarfin su su mamaye duniya. Shi yasa duk wanda yake yaƙi da musulunci kamar yana faɗa da Allah subhanahu wataala ne, faɗa da Allah kuma ba daɗi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.